Kallon mu ga jaruman mu ta cikin fim ɗin A cikin fim ɗin nan na Ma'aikaciya, wanne role kika taka?
Ma'aikaciya. Gaskiya na yi role mai kyau, na taka rawa ta daidai gwargwado, amma kuma abin da nake yi ba shi da kyau.
Wace ce ma'aikaciyar?
Ni ce ma'aikaciya.
To wani abu kika dinga yi mara kyau a cikin wannan fim ɗin Ma'aikaciya?
Eh to, na zo ina aiki a asibiti, ina kuma bin likitoci maza, kuma ina matar aure, kuma shi mijina a gida bana ba shi haƙƙinsa, bana ba shi kulawa yanda ya kamata.
To wanne scene aka yi a cikin wannan fim ɗin Ma'aikaciya fim ɗin ya burge ki?
To gaskiya fim ɗin da ya burge ni shine wanda muka zo, abin da ya fi burge ni ma a cikin fim ɗin kawai dai irin dai sa'insa da ni da Nurse Dije da muke yi a cikin wannan shirin fim ɗin. Maryam Muhammad Jaruma, wacce aka fi sani. Fim ɗina shine na farko wanda na taka rawa ta sosai shine Ma'aikaciya. Nan ba da jimawa ba wannan fim mai suna Ma'aikaciya zai fito muku insha Allahu. To gaskiya fim ɗin nan yayi kyau sosai, ku neme shi ku kalle su, kuma da jaruman ciki irin su Ahmad, su waye da sunansu, sun taka rawa sosai a cikin wannan shiri mai suna Ma'aikaciya, saboda duk wanda ya kalli wannan shirin zai san gaskiya an tsaya an kula an yi aiki yanda ya kamata, musamman ma ma'aikatan cikin wannan shirin mai suna Ma'aikaciya.
To yanzu a industry fina-finan da kika za su kai kimanin guda nawa?
Kai, gaskiya fina-finan da na yi a industry za sun fi 10 ma, ba ma zan ƙirge su ba, banda waƙoƙi da na yi da abubuwa da na yi za sun fi ma guda 20.
To ya kike da masoyanki in kun haɗu da su a hanya? A'a, kina ba su kula ko a'a hantarar su kike ki kore su?
Gaskiya ina ba su kulawa, ina jin daɗin ni ma ganina da suke yi sosai da sosai.
To wani abinci kika fi so ki ci a karan kanki?
Eh, na fi son shawarma.
Ki ci shawarma da kuma me?
Sai ɗan wake.
To misali a industry wanda jarumi ne ya fi burge ki?
Adam A. Zango.
A mata fa?
Eh, Momee Gombe.
A jarumai iyaye maza?
Asma'u Sani.
A ɓangaren maza fa?
Baba Tage.
Baba Tage ne?
Baba Tage.
To wani shawara ake ba mu ƴan uwanku ƴan harkar fim gaba ɗaya?
Shawarar da zan ba su shine nan mu dinga kula da masoyanmu, kuma mu shiga cikin masoyanmu mu yi sake da su, saboda su masoyanmu ne, mu daina jan baya da su, mu daina musu girman kai, saboda su ne masoyanmu masu kallon mu, saboda su suke ja mana fans.
Wani saƙo zaki tura ga masoyanki Ethiopia, Chad, London, America, Niger, Saudiya da ƙasa tamu Najeriya?
Ina musu fatan alkhairi, kuma ina musu addu'ar Allah ya sa wannan corona kar ta ƙara dawowa.
Ke matsalar ki corona kenan.
A'a, Corona.
Ina ga lokacin corona nan ina ga kin ɗau gashi kenan.
Kai, gaskiya na gasu kai.
Abu bai miki daɗi ba, ɗan tanadin naki duk kin kakkashe kenan.
Gaskiya duk na kashe, duk sun ƙare.
Allah.
Sosai fa.
To yanzu baki da wata shawara da ake ba wannan masana'anta ta Kannywood?
Eh, abin da zan ba wa wannan masana'anta ta Kano shine ya kamata ma'aikatan cikin mu, daraktoci, producers da kuma mu ma kanmu artist ɗin, mu haɗa kai, mu tsaya mu yi shawara, mu canza rayuwar mu kamar yadda dai na Kannywood ta dawo normal yanda take da.
To masoyanku duk inda kuke suna muku fatan alkhairi, to ke ma wanne fatan alkhairi zaki wa masoyanki?
Ina musu fatan alkhairi, ina musu fatan alkhairi.
To ƙarshen hirar da muka kawo da wannan jaruma mai tasowa wacce aka fi sani da Jaruma. Mun gode sosai. Wannan hira ta zo daga tashar Matafiya Hausa TV da haɗin gwiwar DZ Hausa TV. Mun gode.